Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Sa'id Ahmad Idris, dan asalin jihar Kano, daga ƙaramar hukumar Nasarawa, mazaunin unguwar 'Yan Kaba. To alhamdulillah, wannan wani sabon technology na zo da shi ta yadda za a daƙile harkokin rashin tsaro da muke fuskanta a musamman arewacin Najeriya. So ta yadda na ƙirƙiri wani jirgi drone wanda in ya tashi zai je, tunda an riga an san sansanin masu laifin inda yake, zai je ya katse network ɗinsu, sannan kuma ya ɗauko bidiyo na abubuwan da suke aiwatarwa kai tsaye, yana turowa inda ake sarrafa wannan jirgin. Sannan kuma su kansu masu laifin ba wai haka suke zaune kalau ba, akwai technology da suke amfani da shi. Misali ta a ce duk wani abu da zai wuce, sukan iya detecting ƙarfe in zai wuce ta saman sansaninsu da sauransu. So shi yasa jirgin aka yi shi da katako, ta yadda in dai suna gudanar da wannan abun zai iya detecting, ba su iya detecting wannan jirgin ba, shi yasa aka yi shi da katako. So sannan kuma akwai abubuwa da dama wanda su kansu masu laifin suke da shi, kamar irin kyamara da sauransu. So jirgin irin ya riga ya zo wannan wurin, gaba ɗaya jirgin zai katse wannan network ɗin da suke amfani da shi, wanda ba zai iya tura saƙon cewa ga wani, ga masu, ga jami'an tsaro za su shigo wurin ba, wannan kyamarar ita kanta ba za ta yi aiki ba. So kamar yadda ake gani, babban abin da yake jawo wannan matsalolin tsaron shine su kansu masu jami'an tsaro ba su san cewa wani irin makami ne a wurin masu laifin ba, sannan me da menene kuma yaya wurin nasu yake da sauransu, me da me aka ajiye a wurin. So shi yasa wannan jirgin in ya je zai iya ganin duk wani irin abubuwa ne a hannunsu, ya turo ya sanar da su, su kuma sai su san ta irin salon da su bi su shiga wurin domin ganin duk an kame su.
To mutane da yawa suna magana ya kamata a ce gwamnati ta tallafa maka akan wannan muhimmin abu da ka faro, ko mu ce baiwa da Allah ya baka. Shin idan gwamnati ta nemi ta ɗauke ka aiki, ko kuma ta nemi ta ɗauke ka aiki, ko kuma ta baka wannan, ko kuma ta ɗauki nauyinka ka ƙaro karatu a ƙasashen waje, shin wanne za ka zaɓa?
So a gaskiyar magana shine yanzu aiki ba wai shi ya fi dacewa da ni ba, saboda duba da kaga irin abubuwan da nake ba wai abu ne wanda aka koya mun ko wani abu makamancin wannan ba. So ya kamata a ce in je in ƙaro karatu, ba ma ni kaɗai ba, har sauran matasa. Ya kamata a ce mu je mu karatu ta yadda za mu iya improving wasu abubuwa. Misali, kowa yana da irin technology haka na a ƙasa wanda za a iya taso da wannan abin don ganin an samu ci gaba sosai.
Shin yanzu wani fata kake yi, wani buri kake kaga kai gwamnati ta shiga lamuranka, ko kuma ta ɗauki nauyinka, ko kuma a ce yau ga ka tsinci kanka a wasu manya-manyan jami'o'i na ƙasashen duniya, ganin akwai ire-irenka da dama wanda suke da wannan basirar, amma dai a ƙarshe ba su samu burin da suke so su samu ba?
So alhamdulillah, na farko dai ina fatan a ce ina ɗaya daga cikin wanda su ringa gogayya da duniya ɓangaren technology, shi yasa har nake so in je in ƙaro karatu. Sannan na biyu, fatan da nake da gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, ta jiha da ta matakin federal, da ina buƙatar tsaro, saboda duba da irin project da na ɗauko haka na sa a gabana. So yanzu mutane biyu ne suke nema na, masu gaskiya da marasa gaskiya. So ba za ka yi da kanka ba kai ka gane cewa wannan mai gaskiya ne ko kuma wannan mara gaskiya ba ne.
Shin yanzu za ka iya faɗa wa masu Ƙarfe TV, tashar Dokin Ƙarfe TV, irin burin da kake so ka cimma akan wannan abun?
So alhamdulillah, babban burina akan wannan project shine domin irin matsaloli da ake fuskanta na insecurity, na musamman Boko Haram, kidnapping da wane ne, domin ganin yadda za a daƙile shi, a daina irin wannan ayyuka gaba ɗaya a Najeriya. Wannan abin shine babban abin da yasa har yanzu muka kasa samun ci gaba. Misali, ake ta blaming kaza, an ce shugabanni kaza sun yi kaza. So kuɗin da ake so domin ganin yadda za a aiwatar da wannan aikin, saboda in ka dubi wasu abubuwan, kamar misali in ka ɗauki misali wanda ya iya website da wajen abubuwan, mu a nan mu a karan kanmu ba mu yadda da kanmu ba. Shi yasa zaka ga sai a gaji a gayyato wasu mutane daga wasu ƙasashen su zo su yi. Musamman ka dubi gadojin nan da ake yi na sama, flyovers da sauransu, sai ga an je an gayyato wasu mutane daga China, daga sauransu, wanda a nan za a iya samun wanda su yi wannan abin. Yanzu misali in ka ɗauki Abubuwa dai da dama wanda mu anan kanmu, kamar yanzu misali ka ɗauki ɓangaren satellite da muke amfani da shi a Najeriya gaba ɗaya, in ka ɗauki dukkan kafafen sadarwa wanda suke amfani da satellite, ba wanda yake amfani da satellite in Najeriya, saboda suna magana cewa in suka requesting wani information ba a ba su, sannan kuma satellite a kowane irin lokaci takan iya samun matsala. Najeriya a kowace shekara tana asarar naira biliyan 300 da wani abin a kowace shekara saboda ba a iya irin amfani da irin wannan satellite din, wanda kuma satellite in ta lalace mutane ake ɗaukowa daga China domin su zo su gyara. Me isa gwamnatin Najeriya ba za ta ɗauko matasa a tura su domin su je su karanci wannan ɓangaren ba, domin ganin irin wannan abubuwan sun samu matsala a zo a gyara su? So ina kira da gwamnatin Najeriya da su zo su dubi harkoki na matasa, musamman harkokin ɓangaren yadda harkan kirkire-kirkire take, domin a yanzu a technology, wallahi tallahi ba a yi komai ba. Technology zai zo da yanzu yadda nake nan mutum kaga ya bace, ba kuma wai asiri ba ne ko wani abu, a'a, technology ne wanda zai zo wannan. Shi yasa kaga a fina-finai na American films za ga mutum ya tafiya ya bacewa ne, ana nuna maka irin future technology wanda zai zo, wanda za a zo wurin a yanzu haka. Amma yanzu a technology har yanzu ba a yi komai ba.
Shin yanzu misali za ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin yadda ka gabatar da ka gudanar da aikin wajen samar da wannan jirgi?
So alhamdulillah, da ke da yaushe gaskiya na kasance ina bincike sosai da sosai akan harkokin kirkire-kirkire. So hakan ne yasa wasu 'yan shekaru da suka wuce na gano cewa Air Force na Nigeria sun kirkiri wani jirgi da ake ce mushi Gulma da kuma wani ina ga Tsegumi. So babban aikin wannan jirgin shine kawai ya je ya ɗauko hotuna, ya ɗauko hotuna da bidiyo kawai ya je ya dawo. Shi sa nake tunanin in dai har masu laifin, kasan akwai hanyoyi da ake bi da yawa wurin katse network, wanda in suka je suka katse wannan network din, shi kansu jirgin daga can ba sai sun sarrafa wannan jirgin ba. Shi nake ta tunanin to me zan saka wa nawa yanda shi zai katse musu network ɗinsu kuma ba su isa sun controlling jirgina ba. So alhamdulillah, tun haka ne ta bincike sosai, na ziyarci universities haka da yawa, musamman su BUK, sannan na je Polytechnic ta Kano, SOT, na je wurare da yawa, na zazzauna kuma da masana sosai da sosai don ganin a bani shawara akan wannan project din. So alhamdulillah, project ɗin nan kuma na zauna da manyan mutane wanda sun tabbatar da yiwuwar wannan abin. Alhamdulillah, shi wannan project din na yi shi ne da katako da takarda irin ta tsire nan wurin wrapping jirgin, sannan na yi amfani da irin su brushless motor wurin yadda zai sarrafa jirgin wurin tafiyar shi. Sannan na yi amfani dai da abubuwa dama gaskiya wanda a yanzu haka ba zan iya tuna wasu ba. Sannan akwai irin sensor haka da na yi ƙoƙarin sakawa wanda zai iya detecting wasu abubuwa, wanda misali kamar kai ƙoƙarin ka je ka taɓa jikin jirgin lokacin da yake aiki, ko kuma wani bullet haka zo ƙoƙarin harbin shi, wanda zai iya detecting cewa wani abu ya taho ya iya kauce mai, kamar yadda mota self driving take wanda za ta iya detecting cewa za ta bige ko wani abu ta tsaya ko wani. So shi ma jirgin duk an yi za a saka mai irin wannan technology din.
Ka yi a bidiyon da muka yi maka a kwana 2 da suka gabata, ka yi bayanin irin yadda jirgin yake ɗauko bayanai da kuma irin yadda jirgin yake katse network da dai sauransu. Shin masu sauraro za su so su ƙara jin wannan bayanin?
So alhamdulillah, shi wannan jirgi a duk lokacin da ya je sansanin masu laifin zai katse musu network. Sannan kuma yanzu akwai wani ƙoƙarin technology wanda ban yi shi ba, amma shi nake ƙoƙarin saka wa wannan jirgin, yadda in ya je zai naɗi kowace waya akwai abin da ake kira IMEI number. So aka ɗauki wannan IMEI number ɗin, daga nan ne za a iya tracing, su jami'an tsaro su tracing su ga wani irin layi ne akan wayar, sannan kuma layin dawa dawa suke communicating. So in aka riga aka samar da wannan, insha Allah za a iya gano ma suwa suke sponsoring duk wannan harkokin rashin tsaron da ake fuskanta.
Ok, kana nufin cewa kenan duk wanda suke harka da su, duk wani wanda suke mu'amala da su ta waya ko ta waya ko kwamfuta ko mai, duk jirgin nan zai iya ɗauko bayanansu matuƙar ya tashi?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa zai yi. Akwai wani abubuwa da dama mutane har yanzu ba su sani ba. Ka sani cewa a duk lokacin da ka riga ka saka layi akan wayarka, so wani daga wani wurin zai iya accessing cikin wayar kai duk abin da ya ga dama. In wata browser ka shiga ko wane ne, shekara 200 da suka wuce, wallahi za a lokaci ɗaya za a iya zuwa a yi maka printing duk wannan abubuwan da ka shiga. So mutane su fahimci cewa waya ta hannu ta wani lokutan ba ta da amfani, wani lokutan kuma tana da amfani.
So gaskiya mutane su yi hankali sosai da irin da wa suke waya, sannan layukan wayar su ma a ina suka same shi, sun yi rijista layin, duk irin wayannan abubuwa. Wannan kuna ganin abu ne ƙarami, akwai lokuta da yawa zaka ga wani ya tsinci layi haka ya saka shi a waya. To wallahi mutane su fahimci cewa in kana irin wannan, wata rana zaka iya zuwa ka saka kanka a cikin matsala ba karama ba. So gaskiya ina godiya ga Allah sosai, wanda ni na san cewa ba wai yi na ba ne ko wani abu, yin Allah ne ta yanda ya bani wannan technology din, wanda ni kaina wani lokutan in wani abu nakan yi mamakin taya ma hakan ta yiwu. So alhamdulillah, ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Sannan ina ƙara godiya ga masoyanmu da 'yan jaridu wurin fatan alkhairi da ake mun, wanda akan kira ni a waya a ita mun fatan alkhairi. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wani irin a ƙarshe, wani irin kira, wani kira za ka yi ga gwamnati, ga yanda kira za ka yi ga gwamnati kan ta ringa tallafawa masu basira irin ku?
So gaskiya ina kira da gwamnati da su nemi ko kuma su kafa wani kwamiti wanda za a ringa zakulo matasa masu irin wannan abubuwan, wanda wasu da sau da yawan lokuta kaga wasu ba su yi karatu ba, so kuma Allah yakan saka musu irin wannan abubuwan. So yanda za a ringa zakulo su, domin yanzu abun ban haushi shine wanda yanzu caja, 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 common caja, wai yanzu sai mun siye ta daga wata ƙasar. Caja ta cajin waya sai mun siya daga wata ƙasar. Abubuwa da yawa sai mun siya daga wata ƙasar. Gaskiya wannan abin ƙalubale ne da ina kira gaskiya da gwamnati da su duba irin wannan abubuwa, sannan su ga yadda za a magance wannan abubuwan. Sannan ina kira da gwamnati da ta ringa sponsoring mutane domin su je su ƙaro karatu. Ba wai ba su aiki shine hanya ta magance irin wannan matsalar ba. Ba da aiki ba wai hanya ba ce gaskiya da in za a magance wannan abun. Babban hanyar da za a magance wannan abu shine a ba su ilimi. In aka ba da ilimi shine za su je su yi gogayya da duniya, za su fahimci cewa yadda wasu abubuwan ake yin wasu abubuwan, kamar yadda aka ɓaɓɓoye mana a nan, wanda sai mutum ya fita waje ya yi karatu zai fahimci wasu abubuwan, ya zo ya ƙirƙiri abin da ma a duniya za ka ga ana alfahari da abin wanda ba a taɓa ƙirƙirar irin shi ba.
Shin tun da Allah ya bayyana wannan basira, wannan baiwa da Allah ya maka, har mutane suka sani, suke ta kiran ka, suke ake ta neman ka, shin akwai wata ƙungiya ko wata ma'aikata ko wata hukuma da ta maka tayi na ƙaro karatu a ƙasashen waje?
Gaskiya dai har yanzu ban samu wani ƙungiya ko wani wannan da suka yi ƙoƙarin wannan ba, sai dai fatan da nake ya kasance in samu wata ƙungiya ko gwamnati ko ɗaiɗaikun al'umma wanda za su taimaka wa ɓangaren karatuna domin in je in ƙaro karatu don a ga misali abin da nake na ninka akan irin wannan abin.
Wani irin fata, wani irin kira za ka yi ga matasa kan su tashi su jajirce domin ganin cewar kowanne sun fito da irin basirar da Allah ya masu, domin mai kowa yana akwai irin baiwar da Allah ya masa, su fito su nuna wa duniya cewa su ma akwai irin baiwar da Allah ya masu, ba wai mutum in yana da ita ba ya ƙi fito da ita ya riƙe?
So alhamdulillah, ina kira ga matasa da kar su depending wai sai gwamnati ta ba su aiki, na farko kenan. Sannan na biyu, kar ka ga wani yana ƙoƙarin yin kaza, misali akwai wanda aka ga ya fi kaifi a ɓangaren kasuwanci, wani ya fi ɓangare akan kaza, don ka ga ya yi kuɗi ta wannan ɓangaren ka ce kai ma za ka, a'a, kowa akwai abin da Allah ya yanke maka, kuma an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. So kowa akwai inda Allah ya riga ya kafa ka a wannan ɓangaren, a nan zaka ci. So kar ka ce wai zaka bu sai ka bi abun ta hanyoyin da wane wane ya bi, hanyoyin da wane wane ya bi. Ka tsaya da kanka don ganin ka gina kanka. Sannan duk lokacin da kake da wata basira ta musamman, so abin da ya kamata ka yi, ka je ka nemi masana don ganin an baka shawara. Sau da yawan lokuta ba ma iya sanin abin da za mu yi, amma me an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen Dala ba zai iya hango shi ba. So in kana bibiyar manyan domin a baka shawara, kana da kaza, kana kaza, so insha Allah in kana bibiyan shawara zaka ga mafarki.
Akwai wani tsaro da gwamnati ta baka domin tsare lafiyarka, ganin irin yanayin yadda ƙasar take, kuma kai gashi ka bullo da wata fasaha wadda za ta magance wannan matsalar tsaro?
Wannan matsalar tsaron kuma dole dole sai ka samu kamar yadda wasu suke bibiyar su taimake ka, to su ma fa wannan dole ne za su bibiye ka, domin kana ka fito da wani abu ne wanda za a yaƙe su, to su ma dole su yaƙe ka. Shin akwai wani tsaro da aka baka?
Gaskiya har yanzu ba wani tsaro da aka bani, amma ina kira da gwamnati domin ganin an bani tsaro din, saboda yanzu kamar da ka faɗa, mutane biyu ne suke nema na. Wani yana nufin ka da alkhairi, wani kuma yana nufin ka da sharri. To kuma ita Allah shi ya san menene a cikin zuciyar mutum. Don mutum ya zo ya same ka, ba za ka iya gane cewa wannan da alkhairi ya zo ba, kuma ba ka iya gane cewa wannan da sharri ya zo ba. Allah shi ne kawai masani. Amma dai kuma ina kira da al'umma da su taya mu da addu'a, kuma a dai taya mu da addu'a din domin ganin abin da muke da burin samar da zaman lafiya a cikin arewacin Najeriya musamman ma ko kuma gaba ɗaya Najeriya gaba ɗaya, mafarkin mu ya kai gaci.
To, Dokin Ƙarfe, tashar Dokin Ƙarfe TV.